Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A da farko sunana Nafi Sa'id Yelo, wanda aka fi sani da ɗan Yelo ko kuma ɗan Jinjin. Eh, Zuma da Maɗaci, role ɗin da na taka har yanzu ban zo kan bar role ɗin ba. Ni ne role ɗin alhajin da yake fitowa a ɗan barikin nan. Ka gane? To ni ne wannan alhajin a wannan. A gaskiyar magana ni na ji daɗi, daɗin da na ji ko shine babu wani abu da ya kai faɗakarwa ka ja hankalin ɗan adam dangane da wasu abubuwa da yake yi a matsayinsa nawa na mahankalci. Ka gane? Mahankalci ne shi. Labari ne wanda ya ɗauko cewar ya za a gane wannan mutumin waye. Duk mutumin mai hali iri nawa a wannan fim ɗin sai ya gane, sai ya nutsu, sai ya daina. Ka fahimta? A masu kallo, ina kwaɗaita muku da cewar ya kamata lalle lalle ku kalli Zuma da Maɗaci. Dalili, Zuma da Maɗaci labari ne da ya ƙunshi tsantsar rayuwar da muke ciki a wannan halin, a wannan rayuwar da muke ciki. Na farko akwai tarbiyyantarwa, na biyu akwai tausasawa, na uku akwai nuni da addini da hani da mummuna da alfasha da kuma hani da irin yara da ake bujiro da su ta kai musu by force sai sun yi wani abu su bujiro su shigo bariki. An gane? Babu wani ɗan adam a rayuwa da zaka tirsasa shi ko ka danna shi ka sa shi wani abu wanda bai kamata ba, kuma daga baya ya aiwatar da wani abu kai tunanin baka da kamar shi. Eh, akwai channel ɗin Dabo Film Association wanda ake kiransa da Dabo Channel na Dabo ne. Wannan fim dama mallakin wannan kamfani ne, Dabo Film Association su suka yi. In dai ka nemi wannan channel ɗin, insha Allah za ka kalli wannan fim ɗin na Dabo Film Association, musamman shi wannan Zuma da Maɗaci.
To wane yabawa za ka yi wa ma'aikatan wannan kamfani na?
To a gaskiya zan fara yaba wa su ainihin jagororin ita wannan ƙungiya, musamman Shehu Ino Iliyasu. Ba baba ba, kaka ne a wannan masana'anta fim, kuma duk wanda ya kalli wannan fim ɗin zai ƙara jinjinawa. Hakika Dabo tarbiyya take koyarwa. Dabo tana ɗaya daga cikin ƙashin bayan fina-finai na addinin Musulunci a Najeriya. Ina yabawa dukkanin wanda yake cikin wannan fim ɗin, wallahi daga kan mai zuba abinci zuwa director, assistant directors guda biyu da muke da su, na rantse da girman Allah duk na yaba musu. Sannan abin da zai baka sha'awa ya baka mamaki a wannan fim ɗin, duk scene ɗaya idan ka lura, duk scene ɗaya idan ka lura, iya wannan scene ɗin ka kalla kawai, alkai gode wa Allah, dan duk scene ɗaya su ka kalla. Ba na son buɗe ma wa'ansu abubuwa.